La tadharni fardan wa anta khairul warithin. Zakariya ya kira ubangijin shi, ya Allah kar ka bar ni ni kadai, wa anta khairul warithin, kai ne wanda ta kafi alkhairi wajen gadar da wanda zai gadar da ni, wanda zai gaje ni. Annabi Zakariya ya damu, ya daga hannu ya roki Allah ta'ala. Fastajabna lahu, Allah ya ce muka amsa masa, wa wahabna lahu Yahya, sai muka bashi arzikin ɗa da ake ce masa Yahya, wa aslahna lahu zawja, sai muka inganta masa matarsa. To Allah ya bashi ɗa kuma Allah ya gyara mishi matarsa, domin matarsa tana mai ƙayan baya, suna samun matsala na rashin zaman lafiya kamar yadda wasu ɓangaren malamai suka faɗa. Wannan maganan kuma yana da ƙarfi tabbas. Zakariya alaihi salatu wassalam annabin Allah ne, suna samun saɓani da shi da matarsa. To shine Allah ya ce ya roki Allah ya bashi ɗa saboda ya jima bai da ɗa, saboda zama ba ɗa azaba ce ta rayuwa. Wanda Allah bai bashi aihuwa ba yana cikin damuwa, wanda ba su samu ba Allah ya ba su, wanda Allah ya bashi kuma in ba sa'a ba to ɗan ne dai kai shi wuta. Saboda akwai aihuwan da kai kana kallo, kai ka san wannan aihuwan da kai din zai kai ka wuta ne, wuta dai kai ka, da kanka zaka je kai sallama a kofan jahannama kuma ka shiga. Saboda kai da kanka wani muguwan so da kai wa ɗanka shine zai ɗauke kai ka har jahannama. Wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu, muka amsa masa, wa wahabna lahu Yahya, ko muka bashi ɗa kyauta sunansa Yahya, wa aslahna lahu zawja, sannan muka inganta masa matarsa, sabanin da ke tsakaninsu Allah sai ya daidaita. To ɗa idan za a neme shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, law anna ahadakum idza arada an ya'tiya ahla qal bismillah allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalik lam yadurruhu ash-shaytanu abadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna ahadakum, law ɗin nan litamanni aw litahbib, ina ma an so ko kuma buri ake maka, ina ma in kana da hankali, law anna ahadakum idza arada an ya'ti ahlahu, ɗayan ku ina ma in yana son ya je ga iyalin shi ta jima'i, qala sai ya ce bismillah, da sunan Allah. Malamai suka ce ko a haka kai bismillah kawai Allah sai ya cusa ciki cikin matarka ta ɗauki ciki, to wannan abin da ake buƙata ɗin an samu da bismillah kawai. To ba a tsaya nan ba, qala sai ya ce bismillah, da sunan Allah, Allahumma jannibina shaitan, ya Allah nisantar mana da shaitan, nisantar mana da shaitan, wa jannibi shaitana ma razaqtana, ka nisantar da shaitan da abin da zaka azurta mu, ko mace ko namiji, dogo ko guntu, fari ko baki, ko wani iri ne wanda zaka ba mu, nisantar da shi daga shaidan. Mu ka ni da kai da uwar ka roƙa Allah ya nisantar da ku da shaidan yanzu da a samu cikin, kuma ko roƙi Allah ya nisantar da shaidan ma wannan aihuwa ko ciki, macen ko namijin, Allah ya nisantar da shaidan a jikin wannan wajen. Wajen nabi shaitana ma razaqtana fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalik, a cikin wannan yanayi in an kaddara musu samun ɗa a haka, to lam yadurruhu shaytanu abadan, har abada annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaiɗan ba zai taɓa cutar da wannan yaro ba, shaiɗan ba zai taɓa cutar da shi ba har abada. To kaga a nan in ka lura kowa afkawa yake babu addu'a, wani ma bai taɓa sanin akwai addu'a da ake yi ba. To ta yaya da kai ka sani? Yaya za ka yi ka sani? Allah ya baka addini na gaskiya, amma kana jahiltan addinin, kana jahiltan kanka, baka san Allah ba, baka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, baka san mala'iku ba, baka san sunayen ƴaƴan manzon Allah ba, baka san sunayen matan manzon Allah ba, baka san annabi mata nawa ya aura ba, baka san sunan mala'iku ba, baka san sunan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ga ka akan addini na aljanna, amma kuma kai jahili ne. Dama baya da aka sani. Musulmi ne fa bai iya ɗahara ba, musulmi ne fa bai san kason ruwan alula ba, musulmi ne fa bai iya alula ba.
Bai san mustahabban alola ba, bai san sunnonin alola ba, kuma yana nan a jibge kaman an jika gwanjo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innal hamdalillah, da ayi wa'azi sai ya daga shakirinsa tukudun tukudun yana tafiya haka. Jahili, baka san komai ba, angonku ana wa'azi ka tashi kana tafiya. Me zaka je? Kasuwanci? Me zaka je? Jin BBC? Me zaka je? Hira? Me zaka kana baka san wannan abun ba kuma kana hira? Kana baka da ilimin komai, kana tafiya, mala'ikan mutuwa na binka, yana jiran a ce kai ne, sai Allah ya ce yau ba kai ba ne. To gobe fa ana jiran a ce kai ne, sai ana cewa ba kai ba ne. Akwai ran da za zo a ce kai ne. Kenan kwanaki suna karewa, amma kuma kana ta lalata al'amarinka, baka da lokaci. Dama dole ka jahilci wa'annan. Tun da ka jahilci wa'annan kuwa, dage kai ta aihuwa, ƴaƴan da suka sheka. Tun da ka jahilci wa'annan abubuwa, dage kai ta aihuwa, za ka haifi yuyuyu, baka san me ka haifa ba, ba za ka amfana da su ba. Me yasa? Saboda kai jahili ne, Allah ya maka malamai kuma ka watsar da su. Saboda kai jahili ne, Allah ya maka addini mai kyau, ka yi banza da shi. Saboda kai jahili ne, baka san komai ba, ko baka damu ka san komai ba. Babban abokin gabanka malam, babban abokin zaginka malam, babban inda zaka sauke dutsiyarka malam. Yau an wayi gari wani musiba, dan shaye-shaye bai da laifi a wajen wasu, ɓarawo bai da laifi a wajen wasu, mai zuwa bayan gari bai da laifi a wajen wasu, ɗan daba bai da laifi a wajen wasu, mai fasa cikin mutane da wuƙa yana kakkashe mutane bai da laifi a wajen wasu. Ina ne duk inda laifinsa take? Shi dai malam ne kawai. Ya tsani malam, ya tsani malam. Ya za a yi in yaƙi malam? Shine aikin wasu. Ya za a yi in cutar da malam? Shine aikin wasu. Yaya za a yi in ga ƙarshen malam? Shine aikin wasu. Yaya za a yi malam mutuncin sa ya zuba? Shine aikin wasu. Musulmi kuma shi duk damuwarsa haka ne. Yanzu akwai wanda duk iya abin da yake so a fa kalla dai, ko ya mutu, ko mutuncinsa ta zuba, ko kuma in yaƙe shi in gama da shi babu. Wannan shine damuwar wasu musulmanmu. Ai jahilci ne wannan. Duk ɗan iska sun tsira a wajensa. Mu dawo kan topic ɗinmu. Aihuwan da muke yi, ƴan uwa musulmi, mara amfani a daina shi. Addu'a a dage lokacin da za a haifi ɗa a karanta wannan addu'a. Manzo Allah ya ce in an yi wannan addu'an to shi ɗan ba zai cutar da wannan ɗan ba. Musulmi bai san ana wannan addu'an ba, afkawa ya iya. To kaga dole a dinga aihuwan tsiya, ana aihuwan shashanci. Abu na ƙarshe shine ƴaƴayen da ake ta haihuwa shekara 10 ɗa yana cin gashin kansa, 12 ɗa yana cin gashin kansa. Me cin gashin kai? Duk inda ya so zai je. Duk da aka ce ka haifi ɗa, duk inda yake so zai je. Na rantse da Allah sai ya je bayan gari, domin zai balaga, zai fara ɗan jin wani abu a ransa. Illa na farko, ku daina barin 'ya'yanku suna cin gashin kansu. Duk wanda yake da karatu za ga in ɗaya taso yana manne da shi, ina ya je yana tunawa. Karatu kenan. Abu na gaba, ku kiyaye 'ya'yanku da abokai. Yanzu ba a abokai. Irin tsofaffin da kuke kallo, irin waɗannan abokan da suka yi da, in ka bari ɗanka yayi yanzu, sunan ɗanka lalacecce. Ba kowa yake ba da tarbiyya ba. Ba abin da ya damu ɗanka da wani aboki. In ka gan shi da wani ɗan wani, ka ce ku rabu, in na sake jin kai aboki sai na girgiza ka na daka ka. Ya gane bala'i ne ya haɗu da wani kawai kwata-kwata. In kai kana da tarbiyya, ɗan wani bai da tarbiyya. Ku sani akwai gidan da da daddare bulufin ake kunnawa, yaron kuma yana buɗe ido yana kallo, uwar da uban suna kallo, yana satan ido yana gani, ashe bai bacci ba. Ka gaya min ta inda ɗanka dai aboki da wannan ɗan. Ku sani akwai uban da yana ashar, uwar tana ashar, ɗanka ya aboki da shi, me yasa? Bai kamata ba. Akwai yara suna nan kala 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 kala, kana kallon wasu iyayen jahilai ne. Ka mutu in nace jahilai ne, gaskiya nake faɗa, ba ta da daɗi. Bai san me yake yi ba, bai san me ya haifa ba. Akwai gidan da zaka iya zuwa ka je kai askin iskanci, uban ba zai ce komai ba, uwar ba za ta ce komai ba. Kai ɗanka sai aboki da wannan ɗan. Me yasa?
Akan me? Wannan ba uba ba ne, wannan ba uwa ba ne, wannan ba gida ba ne, bola ne. Ba uba ba ne wannan, biri ne, dabba ne. In dai ba uba, in dai uba ne, rana ɗaya ɗanka in yi irin wannan askin, to zai gane cewa lalle ya aihu, kuma zai gane akwai wuya, akwai igiya a wuyarsa da uban yake ja, bai ci gashin kansa ba. Amma yara suna nan suna tafiya arna arna a gidan wasu. Ka bari ɗanka ya aboki, ku raba ƴaƴayenku da abokantaka, babu. Ja ɗanka kawai. Ku sir na gaba, ku cire kuɗi da kyau, ku nemi makaranta ku kai ƴaƴayenku, ku kwana da yunwa, ƴaƴayenku su je su yi karatu. Kar ku bar ƴaƴayenku suna dressing suna zuwa filin ƙwallo, ba abin da za su tsinana. Kowa ya tashi ya ga kowane wawa yana tsalle-tsalle a filin ƙwallo, bai ci abinci da ƙwallon ba. Tsalle-tsallen banza ne, sai soye-soyen arna. Ba su da amfani. Su samu kuɗi wanda za su saya ma ubansu goro su kai gidan ƙwallo. Su je su yi aski, askin dubu, askin me, kaga yaro yana nan yana tafiya, yana wani banga, yana abin da ya maka wani earpiece a kunnen sa yana tafiya, wai shi yana jin waƙen turanci, baƙin jahili. In ka duba in yayi secondary ya gama F9, ya kamata yana secondary, yana university ko ataf, ya je diploma, ya yi meye meye. Duk yaran mu ga su nan, sai ga yaro gashi nan in banda wawa dabba ba abin da kake kallo a doron ƙasa, yana tafiya yana wani haka, yana wani abin nan. Yanzu jiya je a wani angon ɗorawa, na ga wani ya riga ya riƙa ya girma, amma ya saka wani takalmi ne a jikinsa, tafiyan ma daban, yana wani haka. Na ce yanzu wannan yana jin shi wayayye ne, ni kuma ina kallon sa baƙin akuya. Wallahi tallahi Allah, wallahi ba hankali. Sai ka ga yaro ya je ya maka abu earpiece a kunnensa, ka je na wani ye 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 rasta bye bye, rasta bye bye. Ba haka ba ne? What is the meaning of rasta? Rasta bai sani ba. Wani ma yana tafiya, wani lokaci na gan shi ya maka a kunnen sai yana bin ye ye kulshe kulshe, ye ye kulshe kulshe, ye ye. Na ce Allah sarki, menene ma'anan kulshe kulshe? Ba turanci ba ne, ba larabci ba ne, ba Hausa ba ne, hala zagin uwarka ake baƙaƙe baka sani ba, kuma kana yayye kulshe kulshe. Iya rayuwar kenan. Jama'a, zan gaya mana gaskiya, na sana ja ku lokaci. Ku gaya min ɗan da aka haife shi ya zama ingarama, su biyu su uku suka je suka ɗauke tukunyan gidansu wa ubansu, suka ce kwanta za ka ci da ka sha. Ku gaya min gidan. Ni ina neman gidan, na dinga sa musu albarka kenan. Ku gaya min gidan da suka je uban ya tsuguna ya haifi ƴaƴaye biyu, uku, huɗu. Ni kuma dan zana maka gida wanda akwai yara katti guda 10 ba su ɗauke nauyin komai ma ubansu ba. To duk ran da aka ce baka ɗauke nauyin komai ma ubanka ba, baka ɗauke nauyin komai ma uwarka ba, tsinanne ne kai. Ba ɗan cikin shege da aka haife shi bai da uba shine wai tsinanne ba, kai ne tsinanne, ɗan iska. Babban ɗan iskan ubanka ne, babban ɗan iska shi ya lalata ka. In ta yi zafi ku yi haƙuri, ko ka ji ko kar ka ji, ni ban ce ka zo dole ba. Gaskiya nake faɗa. Dan an yi ka ji an ce a kaza kaza, na faɗa gaskiya ce. Domin iyaye da kansu su ɗauki ɗa su kai shi islamiyya ma ba a biya, ga islamiyya nan ba a biya, na hadda ba a biya, kuma suna da halin, ba ba su da shi ba. Sun bar yara suna nan suna gararan ba. In mun kore su su je su lalace, in mun bar su kuma ga su nan. He yaro ya tashi ya lalace, a je ana ce ai tsan banza ne, ai bai da kirki. Kai ne tsinan nan, kai ka fara lalata abunka, kai ka lalata. Ka haifi ɗa baka san me za ka yi da shi ba. Ka auri matarka, kuna kallon drama. Drama ya koyar da sata, drama ya koyar da iskanci, ya koyar da jima'i, ya koyar da shigan iskanci. Karuwai ne suke koyar da 'ya'yanku tarbiyya. Gashi a gidajen ku kun saka satellite 24 hour arewa kun saka, duk gashi ne yana kuna kallo, wai ku kuna da halin da za ku je ku siyo. To bari mu gani me za su, me 'ya'yan da su koya. Kai kana jin wannan yaron da ya haddan Qur'ani? Ina zai haddan Qur'ani? Ku je ku gyara. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka imani, ku anfusakum, ku kiyaye kanku, wa ahlikum nara, da iyalanku daga shiga wuta. Ku kiyaye kanku da ku da iyalanku daga shiga wuta. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun, Akan wutan akwai mala'iku gilazun masu kaushi, shidadun masu tsanani, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah ma abin da ya umurce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka umurce su ne. Allah ya sa kar ƴaƴan mu su kai mu wuta. Duk wanda muka bashi tarbiya kuma ya zama dan iska, to can ya tafi wutan shi kadan sa, in Allah da mu aljanna za mu je. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Gaskiya mun ja lokaci, sai mu yi sallah. Bismillah.